Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Bayanin ƙungiyar AES a kan harin da aka kai ƙasar Mali. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka wannan rahoto rahoto ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurara. Haka zalika ko ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto, domin rahoto ne mai matuƙar amfani. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu dai an kai wani mummunan hari ƙasar Mali, wanda a yanzu haka ake ta yamaɗiɗi a kan wannan hari da aka kai, inda ake bayyana cewa da haɗin baki a kai wannan hari. To wani sabon bayani da ƙungiyar AES ta fitar a kan wannan hari, wanda za mu kawo muku cikakken jawabin ku saurara domin ku ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A dangane da wata sanarwa da ƙungiyar AES ta fitar a kan harin da aka kai ƙasar Mali, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana irin yadda suke gani ya kamata a ɗauki mataki a kan wannan hari da aka kai ƙasar Mali, domin ba ƙaramin abu ba ne ba. Idan a yanzu haka, mai sauraro, kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a waɗannan ƙasashe, ka san cewa wannan hari ba ƙaramin tasharwa da mutane hankali ba. Haka zalika maganganu suna ta yawo a kafofin sada zumunta a kan wannan hari, inda za ka ji maganganu suna ta yawo mabambanta a kai, inda za ka ji wasu suna bayyana cewa wannan hari fa da aka kai haɗin baki ne, wasu kuma da yawa suna bayyana cewa ba haɗin baki ba ne ba, kawai tawagar 'yan ta'adda ce suka kawo hari cikin ƙasar ta Mali. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka waɗannan ƙasashe suna fafutuka domin su ga sun kare waɗannan ƙasashen nasu. Domin kuwa a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa duk wasu al'amura wannan ƙungiya ta AES tana yi. To hakan ne sa a yanzu haka ake kiran gaggawa akan wannan ƙungiya ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan hare-hare da 'yan ta'adda take kawowa a koda yaushe. Wanda mai sauraro, a yanzu haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu saka maka wannan cikakken bayani da ƙungiyar AES ta fitar a dangane da batun harin da aka kai. Amma mai sauraro, muna roƙonka dai da har baka danna mana a subscribing ba, ka daure ka danna mana a subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna da alheri ke muku. Ƙungiyar haɗin gwiwan ƙasashen AES sun hiddo bayani akan abin da ya faru a Mali, kuma da wasu sauran ƙungiyoyi da ƙasashe wanda su ma suka hito suka yi shir da Allah wadai da wannan har-har da aka kai a ƙasar Mali. Daga bayanin ƙungiyar ƙasashen AES, suka ce Confederation kin ƙasashen AES cikin neman samun 'yancin kai da take yi, an kai musu hari shekaran jiya na ranar 25 ga wannan wata na Afrilu a ƙasa a Mali kenan, a ƙasar Mali suka yi magana. Bayani ya ce wannan hare-hare ne wanda an shirya su watanni da yawa da suka wuce kenan, lokaci mai tsawo, wanda hadafin wannan hare-haren shine a zo a samu adadi da yawa wanda aka kashe na mutane, musamman ma na sojawa da cikin farar hula a cikin ƙasashe namu na AES, musamman ma abin da ya faru a ƙasar Mali. Suka ce wannan hare-haren da aka kai ma ƙasar Mali abu ne wanda ya nuna na cewa an tsaro shi daga mutane maƙiyan samun 'yancin kai, maƙiyan ƙasashen AES na tafiya nan da AES suke yi. Amma ƙasashen AES suka ce wannan abun da ake neman a zo a tada mana tarzoma, a zo a ɓata mana zaman lafiya a cikin ƙasashen AES, Wannan duka a mugun abun, sojawa da iyawansu na ƙasar Mali suka maida wannan harin, suka gama da duka wani 'yan ta'adda. Ƙungiyar suka ce suna ƙara tabbatar da cewa wai don a kawo mana hari wanda zai tada mana tarzoma, wanda zai ɓata mata tafiya, wannan abun ba zai zamanto ba sababin da zai hana tafiyan mutanen ƙasashen AES cikin tafiya da suke yi na gaskiyan samun 'yancin kai da rayuwa cikin mutunci. Ƙungiyar AES ta ce tana miƙa ta'aziyyanta gaba ɗaya ga duka famille na wanda suka rasa rayuwansu, ko sojawa ko civil, kuma wanda suka jimu kuma suke asibiti. Ƙungiyar AES tana musu fatan insha Allah su tashi lafiya. Ƙungiyar AES suka ce suna ƙara tabbatar da goyon bayansu ga mutanen Mali kuma ga sojawan Mali, goyon baya 100%, unconditional, babu wasu sharaɗai. Duka kenan abubuwan da Mali take buƙata na wannan tafiyan, goyon baya tana da na AES gaba ɗaya, Burkina Faso da Niger, da ita ma kenan goyon baya ga Mali kin. Sannan kuma ƙungiyar AES suka ce suna ƙara jinjina ma wannan mazakunta ta 'yan Mali, su mutanen ƙasa da sojawansu, na ƙoƙarin da suka yi da suka dakatar mugun abun da aka so a kawo musu a bata musu tafiya tasu wannan ta samun 'yancin kai. Ƙungiyar AES kuma ta ce tana gode ma duka amma abokanin hulɗa ko ƙasashe ko ƙungiyoyi wanda suka nuna goyon bayan su ga 'yan Mali a cikin wannan lokaci mai tsanani, wanda kuma wannan goyon bayan na abokanin hulɗa ko ƙasashen ko ƙungiyoyi na nuna cewa su ma suna goyon bayan wannan tafiya da yaƙi da ta'addanci da ƙasashen AES take yi. Ƙungiyar AES suka ƙara tabbatar da cewa wannan tafiya tamu ta samun 'yancin kai, ta rayuwa na cin gashin kanmu, ba za ta taɓa wai tsayawa ba. Wannan abu ne, niyya ce daga duka ƙasashen AES, kuma tare za mu ci gaba insha Allah har sai mun yi nasara. Sa hannu, signature kenan, Capitaine Ibrahim Traoré. Cikin ƙasashe kuma wanda suka ba da goyon bayan su, tun da an yi maganan ƙasashe wanda partenaire ne sun goya baya kuma sun yi tir da Allah wadai da abun. Farkon bayani wanda ni dai na gani da sauri shine bayanin shugaban ƙasar Senegal, wanda nan da nan ya hiddo bayani, ya ce ya yi shi ma tir da Allah wadai da wannan abubuwan da ya faru washe garin harin kenan. Ya ce Senegal a cikin wannan lokacin mai wahala, da sunan shi da sunan Senegal, suna ƙara goyon bayan su ga mutanen Mali kuma ga sojawan ƙasar Mali. Senegal ya ce za ta tsaya kullum tare da 'yan Mali cikin wannan yaƙi da suke na samun 'yancin kai, cikin wannan yaƙi da suke don su yaƙi duka wani ta'addanci. Daga ƙungiyar ECOWAS, ita ma ta hiddo bayani mai mahimmanci na cewa sun yi tir da Allah wadai da wannan abun, suka ƙara ta'aziyyansu ga mutanen Mali, ga sojawa. Kuma ECOWAS ta yi kira ga duka ƙasashe na sous-région, ko AES kin ko ECOWAS kin, na cewa a sa hannu cikin hannu don a yaƙi ta'addanci, don a tabbatar da cewa an kawo tsaro. Union Africaine su ma sun hito sun yi nasu bayani kamar yadda suka saba, amma sun yi tir da Allah wadai da abun kuma sun nuna goyon bayan su ga sojawan Mali. Akwai ƙasashe irin su Italiya wanda su ma suka zo suka nuna goyon bayan su. A dai bayanai wanda na gani, wa'annan su ne ƙasashen da suka ƙara hitawa, suka ƙara amma nuna cewa yin ta'addancin nan ba abu ba ne mai daɗi ga ƙasashe da ake kawowa, musamman ma halin Mali da ya faru a shekaran jiya. Mamakin abun, akwai ƙasashe makwabtan Mali kin, makwabtan AES kin, har yanzu sun yi shiru. A cikinsu akwai wanda sun je sun yi ma tir da Allah wadai na neman harbin da aka je aka kai ma Trump a Amurka, kilomita dubunnai tsakaninsu, amma ƙasashe da suke kusansu ba su hito suka yi musu ta'aziyya ba. Ku diba kenan Afirka kullum wahalan da muke, wanda shugabannin ƙasashe na makwabta idan muna cikin wani wahala sai ku ga kamar suna ma jin daɗi. Tafiyan da AES tafiya ce komai tsananinta, babu ja da baya. Kuma wannan risala ce ga duka duniya na cewa hare-haren nan da ake kawo mana, a shirye muke insha Allah zan mu tsaya don mu kare ƙasarmu, kuma muna goya ma sojawan mu baya gaba ɗaya 100% insha Allah, tare har zuwa samun cikakken 'yancin kai, har zuwa nasara insha Allah ga ƙasashenmu na AES. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, Za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan hare-hare yake faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ba iya ƙasar Mali ce take fuskantar wannan ƙalubalen ba na hare-hare, hatta ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka ita ma tana fuskantar wannan ƙalubalen na hare-haren nan da ake kaiwa, wanda babu abin da za mu iya cewa sai dai mu addu'a ga Allah ya kawo mana sauƙi kuma ya kawo mana mafita akan wannan al'amari. Domin kuwa idan har ba a addu'a, to tabbas za a samu matsala, domin addu'a ita ce za ta kuɓutar da mu daga cikin wannan sharri na 'yan ta'adda da suke kawo farmaki a koda yaushe. Kamar yadda mai sauraro ka saurari wannan rahoto na AES wanda ta fitar a dangane da wannan lamari na wannan harin da aka kai cikin ƙasar Mali, na san cewa ka ji abubuwa masu muhimmanci, haka zalika ka ji maganganu masu muhimmanci akan wannan hari da aka kai da kuma irin matakin da za a ɗauka. Wanda mai sauraro ka san cewa dole wannan ƙungiya ta AES sai ta ƙara ɗaura zaninta, ba da komai ba illa ganin yadda waɗannan 'yan ta'adda suke so su kawo cikas a wannan tafiya ta AES ɗin gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, ya ka ji a lokacin da ka ji labarin cewa an kai wannan hari ƙasar Mali? Haka zalika kuma wannan rahoto da wannan ƙungiya ta AES ta fitar, ita ma ya ka ji akan wannan maganganun da wannan ƙungiya ta fitar akan wannan hari? Kana ganin irin abubuwan da ta bayyana sun dace, ko kuma kamata a ce ta bayyana abin da ya fi haka kuma ta ɗauki mataki akan abin da wuri ba tare da ɓata lokaci ba? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ci sai dai mu ci Allah ya kawo mana mafita, kuma Allah ya kawo mana ɗauki, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da suke kawo farmaki a koda yaushe. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.